Mu karɓe, mu bar shi a yin wani abu. To ai dama akwai abin da muka yi a gurin wanda shine a tunaninmu ya fi dacewa ga al'ummar jihar Kano, amma suka je suka rusa. To da haka a tafi a haka. Idan ma ka bar musu, Najeriya ce ba, Najeriya ce. Kana ji kana gani wataran zai dawo hannunsu. To Allah ya kiyaye mu kai wannan lokaci mun ƙwace kuma mun dawo da al'ummar jihar Kano dukiyarsu ba canjin Allah ya yi. Muna gode muku ƙwarai da gaske. Kuma magana ta cewa President ya hana ni rusau ƙarya ne, ku je ku yaɗa, ƙarya ne. Ba mu yi magana da President a kan wannan ba. Asali ma da muka zo za mu ɗau hoto,
Shi ma ya yi a Lagos.
Duk gwamnoni sun jeru, tun da ya zo wajena ya ɗaga hannunsa, kun san dattijo. Jinin ba ɗaya ba ne. Amma da ya zo sau uku, Kano ya bugi hannuna, Kano, Kano, sai da ya sau uku yana magana. To ta ina kai ka je ka jo ya faɗa ya ce gwamnatin jihar Kano ta daina rusau? Jama'a, muna gode muku ƙwarai da gaske, kuma mun gode da aka shigo wannan gida aka sallar Juma'a. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu rana ita yau mu sake haɗuwa a wannan hall, domin Allah da za mu yi sustaining wannan ta yadda za a dinga gaisawa ana samun albarkacin juna. Kamar yadda mai girma ya faɗa, sai an yi mana afuwa. Idan a da iya wuyanmu ne, yanzu nauyin mutum fiye da miliyan 20 yana kan. Kullum files, tun da muka shigo wannan gidan ga su nan, ba mu taɓa fita kafin ƙarfe 3:30 zuwa 4 ba. In ka je gida babu zama, asuba ta yi, sai ka yi sallah wataƙila 6 za ka kwanta. Kafin ma ka juya, waɗannan mutanen sun cika mana gida, sun dame mu, to mu tafi. Muna gode muku ƙwarai da gaske. Allah ya bar zumunci, Allah mai da ku gidajen ku lafiya. Assalamu